Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafi mai suna Ƙaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Lokacin da mai gadi da driver suka ɓamɓare Yaya Faruk daga hannun Anti Nafisa, yana huce ya fito ya shiga mota ya wuce gidan Momi. Allah ne kawai ya tsare ya kai shi gida lafiya, saboda gudun da yake shararawa a titi ba na masu hankali ba ne. Yana gama fakin ya fito ya yi cikin gidan. Yana shiga da Granny ya ci karo, tana zaune a falo, tana ganin sa ta miƙe da sauri ta ce, "Faruk." Momi da ke bayan su tana jin an faɗi Faruk, da sauri ta ƙaraso cikin falon. Ta yi wajen ta ce, "Son, ina kuka shiga ne haka kai da Zara, har matarka ta ce bata san inda kuke ba? Ina kuka je? Ina ita Zaran take?" Momi ta faɗa tare da kallon hanya. "Faruk, sai tambayar ka ake yi amma ka yi shiru," Granny ta faɗa. Ya ɗago kansa yana kallon su. Sun tsorata sosai da ganin idanunsa. "Me ke faruwa ne? Kai mana bayani mana." Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Bata zo nan ba ne?" Granny ta yi saurin cewa, "Wa kenan?" Yaya Faruk a tunaninsa Zara nan gidan ta yau, ya ce, "Zara mana." "Zara kuma? Lafiya? Me ke faruwa?" Momi ta faɗa. Maimakon ya yi magana sai kawai ya gurfana a ƙasa ya fashe da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Hankalin Momi da Granny ba ƙaramin tashi ya yi ba. Kuka yake sosai kamar wani ƙaramin yaro. Hankali a tashe, Momi ita ma ta durƙusa ta sa hannuwanta biyu ta tallafo fuskarsa, cikin raunatacciyar murya ta ce, "Son, ka yi mana bayani, menene yake faruwa? Me ya samu Zara? Tana ina?" Rungume Momi yayi yana ci gaba da kukan. Granny ta samu waje ta zauna tana kallon su, duk da bata san abin da yake faruwa ba, amma ta kasa samun nutsuwa da sukuni. Amira ce ta fito da sauri ta yo cikin falon jin sautin kukan da take ji. Jiya ta dawo bayan sallar la'asar sun samu hutu, bata ma so ta dawo ba, ta so ta yi zamanta a can. Amma saboda rashin jin Zara ya sa ta dawo ta ji ko lafiya, idan ta kira ta ma ba ta samu. Shi ma Yaya Faruk ko ta kira shi ba samun sa take yi ba, shi yasa duk ta bi ta damu. Ganin yayanta na kuka, ita ma bata san lokacin da hawaye suka cika mata ido ba. Duk da bata san me yake wa kukan ba, amma ta san ba ƙaramin abu ba ne zai saka su kuka har haka. Dan ita tunda ta taso bata taba ganin yana kuka ba. Granny ta janyo hannunta ta zaunar da ita tare da girgiza mata kai. Granny ganin abin nasu ba mai tsayawa ba ne, saboda har da Momi kukan take yi. Hakan yasa ta daka musu tsawa. Aiko dukkaninsu suka dawo cikin hankalinsu. Granny ta kira Yaya Faruk, ya taso idanunsa kamar barkono sun yi jajir sosai. Tambayarsa ta yi abin da ya faru. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya fara magana. Dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe sai da ya faɗa musu, har abin da ya faru a yau. Ko da ya gama, Momi ji ta yi kamar ta taso ta sharara masa marika ko za ta rage jin raɗaɗin da take ji. A fusace ta miƙe ta share hawayenta da ke kumatunta ta ce, "Ashe baka da hankali ban sani ba Faruk, baka da tunani, girman banza ne da kai ashe. Ta yaya kake tunanin Zara za ta iya aikata wannan abin? To wallahi ka buɗe kunnenka ka saurare ni da kyau. Wallahi ka je ka nemo min yata duk inda take. Na baka nan da wasu 'yan kwanaki. Shashancin banza kawai. Yarinyar da ke da ciki yanzu kowane hali take ciki ma oho." Ta ƙarasa faɗa tana danne kukan da ke son kuɓuce mata. Ta juya kamar za ta tashi sama ta yi hanyar ɗakin ta. PA da ke tsaye a ƙofar kicin ta bayan Momi, Granny ta kalle shi tare da faɗin, "Faruk, ka bani kunya kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. A tunanina ko da a ce wannan abin gaskiya ne, kai mai zaunar da ita ne, ka yi mata nasiha, idan bata ji ba ka yi mata faɗa, ka rufa mata asiri. Amma sai gashi." Granny ta yi shiru saboda wani abin da take ji yana taso mata. Ta miƙe tare da riƙo hannun Amira wacce take kuka, ta miƙar da ita za su wuce. Yaya Faruk ya riƙe ƙafafun Granny, da sauri ta ɗago ta kalle shi, shi ma ita yake kallo da idanuwan nasa suka yi jajir ya ce, "Kada ki tafi Granny, Momi ta tafi, don Allah ki kar ki tafi ki bar ni." A yanda ya yi maganar, komai taurin zuciyarka sai ka tausaya masa. Granny ta yi saurin ɗauke idanuwanta a kansa. Ya ba ta tausayi sosai, amma kuma dole ne ta nuna masa kuskurensa, sai ta buge hannunsa suka yi tafiyarsu. Ya kusa kaiwa awa ɗaya zaune a wajen yana aikin kuka da nadamar abin da ya aikata wa Zara. Ganin zamansa a wajen ba zai amfane shi da komai ba, ya tashi ya fita ya ja motarsa ya bar gidan. Momi kam tun da ta wuce ta shiga ɗaki ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai zariya take yi, gaba ɗaya ta rasa natsuwarta da kwanciyar hankalinta. Sai yanzu ne ta san ba ƙaramin so take wa Zara ba, saboda ko da Amira ce wannan abin ya faru da ita, iyakacin tashin hankalin da za ta shiga kenan. Granny kuwa alwala ta ɗauro ta shimfiɗa sallaya ta yi raka'a biyu ta kai kukanta ga Ubangiji, Allah ya bayyanar da Zara ya sa su ganta. Granny ta ga laifin Zara, akan me za ta je wani waje bayan ga su? Ko da a ce shi ya juya mata baya, ai su ba za su iya juya mata baya ba.
Ko ta yi tunanin tunda shi ya kore ta, su ma za su iya korar ta ne. Samsam bata ji daɗin abin da Zaran ta yi ba. Amira sai kuka take yi, Granny ta juyo da niyyar yi mata faɗa, amma sai zuciyarta ta karye don ta bata tausayi sosai. Yanda suka shaƙu da Zara, dole ne ta yi kuka. Ta miƙa mata hannu alamun ta tana zuwa ta kwanta a saman ƙirjinta. Granny ta fara lallashinta, da haka bacci ya awon gaba da ita. Ya Faruk kam kusan sai da ya zagaye garin yana neman ta, amma ko mai kama da ita bai gani ba. Haka ya haƙura ya juya ya koma gida. Bayan Excellency ya dawo, Momi take sanar da shi dukkan abin da ya faru. Shi ma ya yi faɗa sosai, sannan ya kuma kwantarwa da Momi hankali na cewa ta kwantar da hankalinta, zai sa a nemo ta a duk inda take, za ta dawo cikin gidan nan cikin aminci da yardar Ubangiji. Yaya Faruk ko baccin kirki bai samu ba, saboda sallah ya kwana yana yi, yana kai wa Ubangiji kukansa. Sai kusan asuba bacci ya ɗauke shi, ana fara kiran sallah kuma kamar a kunnensa ya miƙe, ya je ban ɗaki ya kama ruwa, sannan ya alwala ya fito ya wuce masallaci. Ba shi ya dawo daga masallaci ba sai da gari ya yi haske. Ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka, ya shirya, ya ɗauki makullin mota ya fito, ya ja motarsa sai gidan Excellency. Ƙarfe 8:30, amma babu wanda ya tashi a cikinsu, saboda su ma da dare ba wani isasshen bacci suka samu ba. Ma'aikatan su ne kawai ke zarya a falon. Ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan ta je ta gyara masa ɗakinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya wuce, ya je ya kwanta, yana kwanciya ko sai bacci. Sai wajajen 12 sannan ya tashi. Yana tashi ya fito ya same su zaune a saman dining, sai lokacin suke breakfast, har da Excellency shi ma yana gida yau. Rabansa da abinci tun da ya dawo ƙasar, kuma har yanzu bai ji yana jin yunwa ba. Ƙarasawa wajen siyayya ya gaida su, duk suka amsa masa ba yabo ba fallasa. Momi kuma ciki ciki ta amsa masa. Excellency na lura da ita. Amira ma ta gaishe shi ya amsa. Ya juya zai wuce, Granny ta ce, "Yaushe ka zo gidan nan ne, ko a nan ka kwana?" "A'a, ko da na zo duk kuna bacci." "Okay. Bismillah, ka zauna ka yi breakfast mana." Excellency ya faɗa tare nuna masa wajen zama. Ya ja kujera ya zauna. Excellency ya kalli Amira ya ce, "Ki tashi ki zuba masa abincin." Amira ta yi wani kicin kicin da rai tana kunkuni. Allah ya gani haushinsa take ji. Ta miƙe ta fara zuba masa. Tana gamawa bata tura masa gabansa ba, ta bar shi a nan ta koma ta zauna. Excellency ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Ranki zai yi mugun ɓaci wallahi. Yanzu nan zan saba miki. Na ga kanki yana hayaƙi ko? Sa'an ki ne shi da zaki zuba masa abincin ba zaki ɗauka ki bashi ba, shi kike jira ya zo ya ɗauka komai?" "Sorry, Daddy," ta faɗa tare ɗaukar abincin ta kai gabansa. Haka suka ci gaba da yin breakfast ɗin gaba ɗaya. Suna gamawa jami'an da za su je neman Zara suka iso. Aka je tare da su Yaya Faruk suka fara neman ta. Duk girman garin sai da suka bincike shi sako da lungu, amma babu Zara, babu alamunta. Nan suka fara bin ƙauyukan garin har dare, ko mai kama da Zara ba su haɗu da ita ba. Haka suka koma gida, Yaya Faruk duk jikinsa ya yi sanyi. Kusan kwanaki 3 suna yawon hanya, idan suka fita tun safe ba sa dawowa sai dare. Hankalin Yaya Faruk ya ƙara tashi sosai matuƙa, ya ƙara ramewa. Momi har ta fara tausayinsa ganin duk ya fita hayyacinsa. Abu kamar wasa neman ta suke yi amma shiru, an saka cigiyar neman ta a kafafen sadarwa da kuɗi masu tsoka da kujerar Makka ga duk wanda ya ganta. A ɓangaren su Zara, Baba Talatu kam ta ga sauyi, don yanzu in dai ba ita za ta dafa abinci ba, babu wanda zai dafa mata. Ɗiban ruwa ma baba ya daina. Dama dan abincin da za ta ba su shi da Zara ne yasa yake mata dukkan wata biyayya. Yanzu kuma Zara ke dafa masa abinci su ci su ƙoshi har su yi sadaka da sauran. Sannan yanzu yana da jarinsa mai tsoka. Saboda Zara ta sake aika Bello mai kemis ya ciro mata miliyan 2, ta ƙara wa baba 200,000, ta ƙara wa mama Hausi 150,000, Mairo kuma ta bata 100,000, sannan ta rarraba wa mutanen unguwar 5,000-5,000. Yau Baba Talatu da masifa ta tashi, ta fito tsakiyar gida ta riƙe ƙugu tana jiran baba ya shigo. Da sallama ko baba ya shigo, ko ta kanta bai bi ba yayi hanyar ɗaki. Ta ce, "Malam, kai nake jira." Baba ya juyo ya ce, "Ni kuma?" Ya faɗa tare da juyawa yayi wajen da take tsaye ya ce, "To gani, saboda kun ga ina ɗaga muku ƙafa a gidan nan shi yasa kuke abin da kuka ga dama ko? To kai da gantalalliyar 'yar taka wacce ta gudu ta je yawon duniya ta dawo da cikin shege." Baba Talatu ta faɗa tana nuna Zara wacce ta fito daga ɗaki. "An dai ji kunya wallahi, ta je tayo cikin shege ta dawo, ta haife shi a gidanka. Mutanen gari kowa ya san abin da take yi, sannan ta haihu bata yi wa kanta faɗa ba. Waɗannan kuɗaɗen da take kashewa ni na san ba na Allah da Annabi ba ne. Na san sai dare ya tsala lokacin kowa ya yi bacci take fita ta je yawonta. Ni abin da ma yake bani mamaki shine waɗannan manyan kuɗaɗen da take kashewa take rabawa mutane. Na san dai duk ƙauyen nan babu mai arzikin da zai riƙa bata waɗannan kuɗaɗen. Sai dai idan kwartanta ne wanda ya mata cikin yaran nan yake zuwa yana ɗaukar ta suna sheƙe ayarsu. Don wallahi babu wanda Saukar marin da ta ji ne yasa ta kasa ida maganar. Kafin ta fara, Baba ya sake ɗauke ta da wani mari. Dafe kuncinta ta yi. Ido cikin ido suke kallon juna ita da Baba. Ta ce, "Malam, ni kamara? Talatu ce fa, yau ni ka ɗaga hannu kake duka? Mari na fa kai." Ta faɗa cikin irin mamakin nan, don duk iskancin da take yi Baba bai taɓa ɗaga hannu ya mare ta ba. "Talatu, na gaji, na gaji da halayenki, ba za ki taɓa sauyawa ba. Allah ya gani na yi haƙuri da ke, amma yanzu komai ya zo ƙarshe, don haka ki je, na sake ki saki uku." Baba Talatu sai da jikinta ya ɗauki rawa jin abin da Baba ya ce, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ka ce ka sake ni? Ni ka saka?" Baba ya ce, "Ƙwarai kuwa, na sake ki saki uku Talatu, ko da ke ce autar mata a duniya, shugabar kyawawan duniya, ni Bello na gama zaman aure da ke, ki tattara kayan ki ki bar min gidana." Gyara tsayuwa Baba Talatu ta yi, ta cire ɗan kwalinta, ta ɗaura a ƙugu tana karkaɗa ƙafa ɗaya, kamar wacce za ta yi dambe. Ta kalli Baba sama da ƙasa ta ce, "Wallahi baka isa ba, ka yi kaɗan ka ce za ka sake ni, kamar ni Talatu a ce an sake ni, to wallahi baka isa ba, don wallahi ban saku ba, ina nan ni da gidan nan mutuka raba." "Au, haka kika ce?" "Eh, haka na faɗa." "To shikenan, za mu gani da ni da ke wane ne da gidan. Talatu, tun kafin raina ya ɓace na yi miki lahani a gidan nan, ki tattara ki wuce." "Oke, haka kace, ai sai dai mu yi wa juna lahani wallahi." Zara ce ta matso wajen da suke ta ce, "Baba, don Allah ka yi haƙuri ka daina biye mata. Ka ga mutane." "Ke tsohuwar munafuka 'yar bariki, rufe min baki ko yanzun nan jikinki ya gaya miki." Baba Talatu ta faɗa. Baba ya saurin cewa, "Ƙaryarki wallahi. Idan a baya kin doke ta na ƙyale ki, yanzu kin yi kaɗan saboda rashin imaninki da rashin tausayinki. Duk soyayyar da ke tsakanin uba da ɗiyarsa a gabana kike mata dukkan abin da kika ga dama. To idan da kin yi na haƙura na ƙyale, to yanzu baki isa ba wallahi. Dan ko hannunki ne ya taɓa jikinta sai kin yi nadamar zuwanki duniya. Ba zan ƙyale ta ba kuma ba zan je ko ina ba. Ina gidan nan, ni da fita a gidan nan sai dai mutuwa. Ina nan har sai ka mutu a raba gadon ka a bani nawa." Baba da Zara suka saki baki suna kallon ta. Baba ya ce, "Awo, fatan da kike min kenan na mutu ki ci gado? Daɗin abin dai kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma bari ki ji, ko yanzun nan na faɗi na mutu ko tsinke ba za ki samu a cikin gado na ba." Haka suka ci gaba da yi, Baba yana faɗa ita ma tana faɗa. Ta tsaya ta ce babu inda za ta je. Baba kuma ya ja ta kamar wata kayan wanki yayi waje da ita ya tura ta har sai ta faɗi a ƙasa, sannan ta kuma tasowa da ƙarfi. Za ta shiga cikin gidan, Baba ya wanke ta da maruka masu kyau. Ta ce, "Wallahi baka isa ka sake ni ba. To ina kake son na tafi? Iyayena duka sun mutu. Gado na da aka raba aka bani na siyar. To ina kake son na zauna?" Baba ya kalle ta tare da faɗin, "Baki san inda zaki je ki zauna ba kenan? Ki je can inda kike zuwa idan kin fita ba kya dawowa sai dare. To ki je can ki zauna Talatu. Wato kina ganin dukkan abin da kike yi ban sani ba ne? Zuba miki idanu fa kawai na yi, amma duk shaɗancin da kike yi a garin nan ina sane da komai wallahi. Don haka komai ya ƙare daga yau." Baba ya juya ya shige gida ya tura ƙofa ya rufe. Baba Talatu ta zo ta yi bugun ƙofar, yara sun taru suna kallon ta. Ko da Baba ya shigo ya tarar da Zara a tsaye ta yi shiru, ga kukan 'yan biyun da yake jiyowa daga ɗakinta. Baba ya ce, "Tsayuwar me kike yi a nan ne? Ga yara can suna kuka." "Babu komai." "Maza to ki je ki kama su mana." Ta wuce ɗaki. Baba Talatu kuwa ta juya ta ga yara sun taru sai kallon ta suke yi. Ta bi su a guje. Duk suka watse. Ta koma ta ci gaba da buga ƙofar. Kankace mai tuni yaran sun sake dawowa, ta sake bin su a guje. Haka dai suka mayar da ita kamar wata mahaukaciya. Da ta kore su za su ƙara dawowa har ta gaji. Gashi kuma Baba ya ƙi buɗe gida. Ko hijabi ba ta da shi. Haka ta haƙura ta kama hanya ta yi gaba. Baba na can ɗaki duk wani abin da ya san nata ne ya tattara su ya fito mata da su waje. Kama daga kan tufafinta da wasu tarkacen kwanukanta. Daman ba ta da wasu kaya a gidan, sanda ya aure ta daga ita sai kayanta ta zo. Duk da kayan marigayiya take amfani da su, wato mahaifiyar Zara, sai da ya haɗa mata kayanta sannan ya yi alwala ya leƙa ɗakin Zara. Tana shimfiɗe Haira da ta yi bacci, ya ce mata ya tafi masallaci, daga can zai wuce kasuwa. Ta yi masa addu'ar Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Ita ma ta fito ta yi alwala ta yi sallah. Bangaren Yaya Faruk kuwa, duk wanda ya san shi idan ya gan shi a yanzu sai ya tausaya masa, domin duk ya koma wani iri, ba shi da kwanciyar hankali. Ga su ko da yaushe cikin yawon neman Zara suke yi, amma shiru, babu ita babu labarinta. Duk da har kafafen sadarwa an tura labarin an watsa a ko'ina, ana ta addu'a da karatun Alƙur'ani. Misalin ƙarfe 8 na dare, Bello mai kemis yana zaune a shagonsa ya kunna katuwar rediyonsa yana saurara. Kasancewar babu mutane a shagon, ya ji ana cigiyar wata mata Zara, a yanda aka siffanta mata sak kamar Zaran da ya sani. Nan take ya ɗauko wayarsa ya fara saka lambar da aka faɗi ga duk wanda ya ganta ya kira.
Yana gama sakawa ya kira wayar, tana fara ringing aka ɗauka. Dama wannan layin don wannan abin ne yasa aka saye shi. Ana ɗauka yayi sallama aka amsa. Ya ce ya san inda matar da ake nema take. Aka ce ya tabbatar da abin da yake faɗa? Ya ce ƙwarai da gaske. Aka ce ana zuwa. Suka kashe wayar, aka kira Yaya Faruk aka sanar masa an samu wani ya kira ya ce ya san inda take. Ai tun kafin su ƙarasa ya shiga mota ya bata wuta sai wajensu. Yana zuwa aka sake kiran Bello mai kemis, ya ƙara yi musu bayani, sannan ya sanar da su sunan ƙauyen. Yaya Faruk jin kawai da yayi an samu wajen da take, wani irin farin ciki ne ya lulluɓe shi. Ya kira Excellency ya sanar masa za su je ƙauyen yanzu. Excellency ya ce ba yanzu ba, sai dai da safe, yanzu dare ya riga da yayi. Ko da sun ce za su je yanzu, kafin su isa dare yayi sosai. Gashi kuma ba hanyar jirgi ba ce bare a ce za a bi a jirgi, dole sai gobe. Yaya Faruk ba dan ya so ba haka ya haƙura ya koma gida. Yanzu ya koma gidan Excellency da zama, domin a gidansa tunani ne zai masa yawa. Daren ranar dai bacci sai dai ɓarawo. Washe gari tun da safe Zara bayan ta gama yi wa 'yan biyu wanka ta shirya su, ta ji ana sallama a ƙofar gida. Ko da ta fita ta tarar da Bello mai kemis ne, suka gaisa, ya tambayi yaran sannan ya ce na zo ne na faɗa miki yau za mu yi manyan baƙi a garin nan, don haka don Allah yau kar ki je ko ina, ki zaman ki a gida. To yau garin ne za mu yi baƙi kenan? To Allah ya sa baƙin alkhairi ne, su ne ma insha Allah. To ya aka yi kasan su ne? Su ne ma, ke ma za ki gani da yardar Ubangiji. To shikenan, Allah ya sa. Amin. Ga wannan a bawa ‘yan biyu. Ya miƙo mata biskit guda biyu. Zara ta yi dariya tare da faɗin wannan kam sai dai mamansu ta ci, don su kan ba su fara ci ba. Kai haba, har yanzu? Amma ai sun ƙara wayo yanzu ko? Eh, sun yi wayo don har zama suke yi. Masha Allah, watan su nawa ne? Cikin na 8 suke yanzu ai. To shikenan, bari na wuce, na baro mutane a shago. Ta ce masa shikenan, ta yi godiya ya wuce, ita ma kuma ta juya ta koma ciki. Tana komawa ciki ta yi sauri ta yi ɗaki, ta ɗauki Haiza da ke kuka ta sa mata nono, ta yi shiru, ta janyo wani basket wanda ta sa musu kayan gyaran su. Ta ɗauki ƙaramin matajin gashi ta taje ma Haiza gashinta. Ta ɗauki ribbons ta fara saka mata, sai da ta yi rabi Haiza ta sa kuka ta ƙi bari ya ƙarasa. Zara ta aje ta ci gaba da bata nono. Gashi ta ƙi yin bacci, ballantana ta ƙarasa mata. Ganin ta ƙi bacci ne yasa ta aje ta, ta bata abin wasa, nan ta fara yi wa Haira ita da ke bacci, har ta gama bata tashi ba. Ga ribbons ɗin da ta saka musu sun yi kyau sosai. Tana gamawa ta ɗauki Haiza ta goya ta, kankace mai tuni ita ma ta yi bacci. Ta sauke ta, ta ƙarasa mata gyaran gashin, sannan ta shimfiɗe ta. Ta fito ta gyara murhu, ta ɗora tukunya ta zuba ruwa. Ruwan na tafasa ta ɗebo shinkafa ta wanke ta zuba, ta gyara wutar sosai ta wuce ɗaki. Ta ɗauko kuɗi da hijabi ta yi addu'a ta tofa wasu Haiza. Ta ja musu ƙofa ta rufe ta fita. Ta je kasuwa ta yo cefane. Ta siyo kayan miya da ganyen alayyahu, ta ba wani yaro ya karɓo mata nama. Dama inda za ta siyi nama to ba ta taɓa zuwa da kanta, sai dai ta ba wa yaro ya karɓo mata. Ta siyo kuli da gyaɗa, ta wuce wajen mai shago, ta siyo ledar ɗaurin tuwo, sannan ta wuce gida. Ko da ta koma gida tuwo ya tsane. Ta tuƙa shi tuƙu sumul kamar ba tuwon shinkafa ba. Ta kwashe shi, ta tura shi a leda, ta saka a cikin wata kula ta kai ɗaki ta dawo. Ta ɗaura ƙaramar tukunya wacce za ta yi daidai da miyar da za ta yi. Ta wanke naman ta zuba, ta yayyanka albasa ta zuba, sannan ta ɗauko haɗin spices ɗin da ta haɗa ta zuba. Ta saka dai dukkan abin da ke buƙata. Ai nan take ƙamshi ya cika gidan. Ta kwashe naman ta zuba manja ta yanka albasa, sai da manjan ya soyu. Sannan ta zuba kayan miya, ta zuba naman da ta kwashe, ta rufe tukunyar kayan miyan da suka fara soyuwa, ta fara gyara alayyahu. Sai da kayan miyar suka soyu sosai, sannan ta zuba alayyahu. Tana gamawa baba ya shigo, ya faɗa mata tafiya ce ta kama shi yanzu zai je, amma insha Allah komai dare zai dawo. Ta yi masa addu'a ya wuce. Ɓangaren su ya Faru kuwa bayan ya dawo daga sallar asubahi ya ɗan kwanta da zummar kafin gari ya ƙara haske sai ya yi wanka su wuce. Yana kwanciya ko bacci mai nauyi awon gaba da shi. Ko da ya farka ƙarfe 10 saura, aiko yana farkawa da sauri ya miƙe, ganin hasken rana sosai ya shigo ta windon ɗakin. Ya dubi lokaci ya yi salati ga Annabi ya wuce ban ɗaki, a gaggauce ya yi wanka ya fito ya shirya. Lokacin da ya fito ma shi kaɗai suke jira suka wuce, saboda ya ce musu tun safe za su wuce. Ruwan Lipton kawai ya sha suka ɗauki hanya. Bayan ta kammala miyar ta ne ta sauke ta ɗora ruwan zafi, ta tattara kwanukan masu datti ta wanke su ta share gidan yayi fes da shi. Ruwan zafin da ta ɗaura suna tafasa ta yi koko mai ɗan yawa cikin wani bokiti mai murfi ta kai ɗaki ta aje, sannan ta ɗora wani ruwan ta koma ɗaki ta zauna kafin ruwan su yi zafi. Kowar ta shiga ta tarar ita ma Haira ta tashi tana kwance. Ta ɗauke ta ta bata nono ta sha, ta aje ta a kusa da Haiza suna ta wasa, ta yi shiru ta kafe su da idanu tana kallon su tana jin ƙaunar yaranta. Murmushi kawai ta yi ganin Haira ta karɓe abin wasan da ke hannun Aiza.
Ita kuma tana son karɓa amma ta kasa, sai kawai ta sa kuka. Zara ta karɓe ta bawa Haiza, ita kuma Haira ta sanya kuka. Ganin haka yasa ta karɓe abin gaba ɗaya. Ta ɗauke su ta ɗora su a saman jikinta. Tana musu wasa suna faman dariya har da ƙyalƙyatawa. Aje su ta yi, ta ba wa kowa abin wasa, sannan ta fito ta juye ruwan, ta zuba wasu a cikin buta ta aje a gefe, ta sirka ruwan ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin wasu riga da skirt na yadi yellow. Da shi ta zo, amma tun da ta zo da shi ba ta taɓa saka kayan nan ba sai yau. Duk sai ta ji sun kama jikinta sosai. Ta ɗauki hijabi ta saka, ta shimfiɗa sallaya. Dama ta yi alwala bayan ta fito daga wanka ta kabarta sallah. Ko da ta gama, su Aiza sun fara kuka. Sai ta bawa Haira ta sha, sannan ta bawa Aiza. Ta shimfiɗe su, nan take ko suka yi bacci. Ganin sun yi bacci kuma ba za ta iya ɗaukar su suna bacci ba, sai kawai ta yi musu addu'a, ta tofa musu, ta ɗauki abincin da ta saka wa su Mama Hausi, ta fito ta rufe ɗakin ta nufi gidan. Ko da ta je ta tarar da Mama Hausi ta siyo rake irin manyan nan masu zaƙi, har ma an ɗibar mata nata, an ɗaure mata shi da niyyar sai an jima Mairo za ta kai mata, sai kuma gata. Zara ta zauna ta yi ta sha. Mama Hausi ta ce, "Ki ajiye raken nan haka, ko so kike sai kin jawa yaran nan mura ne?" Zara ta turo baki tana faɗin, "Haba mama, wai ni komai sai a ce kar na sha? Kin ci gidanku." Na ce kin ci gidanku, Zara. Miƙo min na hannunki. Zara kamar ta sanya kuka ta turo baki gaba ta miƙa wa mama sauran raken da ke hannunta. Mama Hausi ta ce, "Idan kin gama kumbure kumburen ki tashi ki je ɗaki, maganin sanyi na nan da na dafa jiya, ki ɗauka ki sha." Zara ta miƙe ta yi ɗakin ta ɗauka ta sha sosai, sannan ta aje ta fito suka fara hira ita da Mairo. Mama Hausi ta tashi ta ɗauko mata kayan su Haira da ta wanke musu shekaran jiya ta miƙa mata ta ce, "Kin san dai halin yaranki ko? Idan suka tashi ba su ganki ba kuka za su saka, gashi gidan babu kowa. Ni ban san dalilin da yasa kike barin su soso kaɗai a cikin gida ba wallahi, ki fito. Sun yi bacci ne shi yasa na bar su." To shikenan. Zara ta miƙe ta yi musu sai an jima ta wuce gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.